Da wane da wane da wane da wane a wannan dare zan azurta su da kuɗi, za su yi tashen kuɗi. A wannan daren zan talauta waɗanda za su yi talauci. Ya Jibril, a wannan daren zan ba wa wane mulki, zan karɓe daga hannun wane. A wannan daren zan aurar da wane ga wance, zan raba auren wane da wance. A wannan daren zan wa wane kaza, zan wa wane kaza, zan wa. A wannan dare Allah yake budget. Ai mu ma ko a Najeriya ana budget ko? Mu a Najeriya in aka tashi budget, babu kuɗin cash ga su. Kawai cewa za a yi estimating za mu samu naira trillions kaza, don haka ai kaza ai kaza, haka ake budget. Amma fa kuɗin babu su, sai sun zo za a yi. Shi kuma Allah ba haka nasa budget, a'a akwai kuma zai yin. An gane ai, yana ma yin. An gane ai, to da haka a wannan dare Allah yake baje koli, yake budget. Wannan daren so ɗaya tak yake faruwa, in ya faru sai wata shekaras. An gane ai, to Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za ka yi musu baye-baye. Annabi alaihi salatu wassalam da Allah ya saukar da inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah ce haƙiƙa mun saukar a cikin lailatul qadari. Allah ce wa ma adraka lailatul qadri, me ya sanar da kai? To me aka saukar a daren lailatul qadari? Sai aka ce alqur'ani, aka ɗauko shi daga wato mala'iku rafrafu, suka ɗauko shi daga al'arshin Allah, aka kawo shi sama'ud duniya baitul izzi, sai aka ji aje alƙur'anin gabaki ɗayansa. Idan abu kaza ya faru sai Allah ce a ɗau aya kaza da aya kaza a je a kai. Idan doka ce Allah ce aya kaza aya kaza a je a kai wa manzon Allah. Amma a daren Allah ya saukar. Sai Allah ya ce mana Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Allah ya ce wannan daren ya fi daga wata 1000 alkhairi. Sai aka ce menene ya faru a wata 1000? Sai aka ce akwai wani annabi, ana ce mar annabi Shamunu. Shi wannan annabin wata 1000 yayi shi da al'ummarsa suna yaƙi. An san yaƙi fa, jihadi. To shi wata 1000, idan an lissafa wata 1000 ya kai kimanin shekara 83 da ‘yan kwanuka. An gane ai, sai da annabi ya karanta wa sahabbai suka ce, wai, ya ma'aikin Allah, ka gaya mana falalar masu yaƙi, duk wanda aka kashe shi a alƙiyama, a filin yaƙi, ranar alƙiyama su baƙin Allah ne, an dai san baƙo, ce to su baƙin Allah ne. Allah ya ɗaga girmansu, ya ɗaga darajarsu, ya yi musu kaza, ya yi musu kaza. Don haka, ya ma'aikin Allah, ai mu muna ganin babu wasu mutane da za su kai mutanen annabi Shamuna a gurin Allah. Sai Allah ya ce, to ya ma'aikin Allah, ka gaya wa al'umarka, lailatul ƙadari, shi wannan daren, khairun min alf shahr, shine yafi daga wata 1000 da wancan annabin ya da al'ummarsa suna yaƙi. To, mu al'ummar annabi mu Allah ya ba wannan, ba ma gode wa Allah ba, sai mu ce alhamdulillah. Shi wannan daren, daren 21 ake ganin daren lailatul qadari. Ma'ana yau 20, gobe 21 ake ganin daren lailatul qadari, ko kuma daren 23. Yau 22, gobe 23, ko daren 25. Yau 24 ga wata, gobe 25, ko daren 27. Yau 26 an kai azumi za a ɗauna 27. Malamai an fi ƙarfi a kan nan, saboda da yawa wasu daga cikin sahabbai sun dace da ganin wannan dararen, da wasu bayan Allah. Ana cewa ni ina yaro na ji an ce in an ga daren Lailatul Qadr kai zai faɗo, ƙafa ta faɗo, to yanzu hajiya kai ya faɗo, ƙafa ta faɗo, ai ina ganin in na falle har yanzu ina nan a hanya. Allah ana a taro shi, to kai ya faɗo. Ko kuma a ji an ce za a ga falwaya ta yi sujjada, bishiya, duk ba haka ba ne ba.
A'a, ni'imar Allah ce kawai, da rahamar Allah, Allah yake zagon yadda ita a wannan daren. Allah yake gafara, yake rahama. Akwai mutum 70,000, so 70,000 waɗanda suka cancanci wuta, amma a wannan daren Allah zai ‘yanta su daga wutar ya da su aljanna. Allah ka sa mana daga ciki. Kuma a wannan daren, duk abin da ka roƙi Allah, in dai ka dace, to magana ta ƙare. Allah ya karɓa, saboda Allah yana gwanjar rahamarsa ne, rahamarsa ya buɗe ta kawai ga bayansa, abin da yake so kawai tashi in baka. Kana kwance a ɗakin ka tashi ne zai gagara? To haka Allah yake yi. Wannan tasa Allah subhanahu wataala yake gwanjar rahamarsa. Kuma a wannan daren ba fa sai an tsaye daren gabaki ɗayansa ba, a'a. Hajiya ko nafila raka'a biyu kika rak, kika koma kika ci gaba da bacci, in dai an dace magana ta ƙare. Tunda Allah ya ce salamun hiya hatta matla'il, to tun daga lokacin da aka sha ruwa zuwa lokacin da alfijir zai keto, to shikenan Allah ya rufe wannan daren sai kuma wata shekarar. Yau muna 18 ga wata, to tun gobe a fafata. Allah, a tashi, a tsaya, ba a san a wannan, kuma ya iya dacewa ma ba a irin waɗannan ranakun ba ne ba. Allah ba yadda baya tasarrufinsa, sai ya canja daga nan ya koma nan. To haka Allah yake, shi yasa sai ake ƙiyamar laili, ake tsayuwar dare in aka ce goma ƙarshe ta kama, saboda a dace dai da wannan daren, saboda yau ka tsaya, gobe ka tsaya, jibi ka tsaya, gata ka tsaya, citta, sai Allah ya sa a dace. An gane ai, idan aka tsaya, wani kuɗi fa zai roƙa, wani kowa dai da buƙatunsa, to amma abin da ake so a fara roƙa, an gane ai, a fara roƙar gafarar Allah. Saboda idan gafarar Allah ta fara zuwa, to sai kuma yardar Allah. Saboda idan Allah ya ce bawana na gafarta masa zunubansa baki ɗaya tamkar ranar mahaifiyarsa ta haife shi, to sannan Allah zai samu damar yadda da kai. Amma zunubi ya ƙadandane ta ina yardar Allah ba za ta yi ba. An gane ai, to yayin da ka zama fresh, sai Allah ce to ga yadda ta. Allah yana baka yadda, to kuma ko me kake so a wajen Allah ka samu. To daga nan kuma sai Allah, to Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Saboda ga lafiya ba zama lafiya, an tashi ba lafiya. To Allah kuɗin da za a yi tasirifin rayuwar da su, Allah ka ba mu. Allah sai a yi ta roƙa, an Allah ya sa aka dace, to sai kaga kuma komai ya warware. To Allah ka sa mu dace baki ɗaya, Allah ka datar da mu da wannan daren. Mun sani ko ba mu sani ba, Allah ka ƙaddara mu a cikinsa, don arzikin manzon Allah, alayhi salatu wassalam. Duk da dai ka ga manzon Allah ya fi ka ga daren Lailatul Qadari. To Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi. Abubuwan da muka faɗa, Allah na daidai, to Allah subhanahu ta'ala ka nauyaya mizanin. Kuskurenmu kuma, Allah ka yi mana afuwa, wannan daga gare mu ne. Da wannan kalmomi nake cewa, qulu qawli haza astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum.